وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 365 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Kuma za mu karasa babu qitali ahlil baghi a yau insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ganimar dukiyar musulmai. Shin dukiyar musulmai tana iya zama ganima ga wani musulmi? Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya kawo waɗannan hadisai a ƙarshen babu qitali ahlil baghi, ya kawo wasu dalilai ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ana Abdullahi bin Umar, ya ce wa an Ibni Umar radiyallahu anhuma. An karbo hadisin daga Abdullahi bin Umar. Qala qala Rasulullah. Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal tadri ya ibn ummi abdin, ya kai dan ummu abdin, ko ka sani kaifa hukumullahi, menene hukuncin Allah fi man baga, game da waɗanda suka yi tawaye ma shugaba, min hadhihi al'umma, daga cikin wannan al'umma na Annabi Muhammad. Wato Annabi yake tambayan Abdullahi bin Mas'ud, shine Ibnu ummi abdin, shi kadai ne Annabi yake kira haka a cikin sahabbai, Ibnu ummi abdin, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran Abdullahi bin Mas'ud. Amma hadisin ba Abdullahi bin Mas'ud ne ya ruwaito ba, Abdullahi bin Umar shi ya ruwaito. Wato yana cewa akwai ranar da Annabi ya tambayi Abdullahi bin Mas'ud, ya ce marko ka san menene hukuncin Allah game da waɗanda suka yi tawaye a cikin wannan al'umma? Ƙala sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafi sani. Wannan shine ladabin sahabban Annabi Muhammad. Idan Annabi ya yi musu tambaya, ko da sun san amsa, su ce Allah da manzo ya fi suka fi sani. Domin idan ka nuna ka sani, to ba za a sanar da kai ba. Amma idan ka nuna baka sani ba, to za a sanar da kai. To kuma ba wai cewa Allah da manzonsa su suka fi sani kamar rashin biyayya ne ga manzon Allah ba, a'a, ai gaskiya suka faɗa. Babu wanda ya fi Allah ilimi, babu wanda ya fi manzon Allah ilimi. Babu shakka ilimin manzon Allah daga ilimin Allah ne. Qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga hukuncin Allah game da waɗanda suka yi tawaye ma shugaba idan da cikin al'ummar Annabi Muhammad. Wato idan aka samu musulmai Suka yi ma shugaba tawaye, ga hukuncin Allah a kansu. Sai annabi ya ƙirga, la yujhazu ala jarihiha, ba a ƙara mai rauni daga cikinsu. Wato idan aka samu wasu sun yi ma shugaba tawaye sai aka yaƙe su. Idan an yaƙe su, kasan a yaƙi ana samu wani ya samu rauni, an buge shi ya faɗi, shi dai bai mutu ba amma ba zai iya gudu ba har ka iso gare shi. Annabi ya ce to ba a ƙarasa shi, haka za a bar shi, ba za a ƙarasa shi ba. Kaga ya bambanta da kafiri kenan, baka da ikon ka ƙarasa shi. Wala yuqtalu asiruha, kuma ba a kashe fursunoninsu. Idan aka yaƙi 'yan tawaye waɗanda suka yi ma shugaba bore, idan aka yi yaƙi ana samun fursunoni. Fursuna shi ake kira al'asir. To idan aka samu fursunoni ba daidai ba ne a kashe kowanne. Wala yutlabu haribuha, kuma ba a neman wanda ya gudu. Misali idan ana yaƙin sai wani ya juya ya gudu, ba za a bi shi ba, sai a bar shi. Wala yuqsamu fai'uha, kuma ba a raba ganimarsu, ba za a raba fai'u da aka samu ba. To asali kalmar fai'u tana da bukatun bayani mai tsawo, billah dai a taƙaice, kamar yadda al-Imam Shafi'i wa ghayruhu min al-ulama, malamai magabata da yawa suna cewa domin kalmomin nan guda biyu sun zo a cikin Alqur'ani, ma afa Allahu ala rasulihi, wannan kalma ta alfai'u, kuma kalma ta al-ganima ita ma ta tabbata, saboda haka sai zama suna da kamanni. Al-Imam Shafi'i ya ce alfai'u kullu ma hasala lil muslimin, abin da ake kira alfai'u shine idan an yi fada sai musulmai su samu dukiya daga abokan fada, amma wannan dukiya da suka samu mimma lam yujifu alai bi khailin, dukiya ce da aka samu ba tare da an ƙwace ba ana yaƙin. Kasan idan ana yaki ana samun dukiya da aka ƙwace daga hannun kafiri, to wannan dukiyar da aka ƙwace aslan ita ce ganima. Amma ita kalma ta alfai'u ba ƙwace dukiyar aka yi daga wurinsu ba, wala rikabin, wanda Allah ya faɗa, ba ma aujaftun alaihi min khailin wala rikabin. Wannan fassara ce da Allah da kansa yake makalma ta alfai'u. Wannan bayanin sa yana Fathul Bari, mujallal na 6, shafin 309. Alqadi Iyad ya ce alfai'u, kalma ta alfai'u ita ce allazi yujifu almuslimuna alaihi bi khailin, lam yujif almuslimuna alaihi bi khailin wala rikabin. Wannan shine bayanin duk malaman sunna. Abinda ake kira alfai'u shine ana yaki, da aka gama yaki aka samu dukiya, amma wannan dukiyar ba ƙwace ta aka yi daga hannun kafirai ba, bal jala anhu ahluhu, ɗayan biyu, ko dai ana yaƙin abokan yaki suka ruga a guje suka bar dukiyansu, kaga wannan ba yaki ba ƙwace ta aka yi da ƙarfin yaki ba, ko kuma ana yaƙin kafirai suka ce mu yi sulhu, da aka zo sulhu shine sai musulmai suka ce to sai kun ba mu gonakinku sannan a daina yaƙin. Suka ce za mu ba ku gonakin. To waɗannan gonaki da aka bayar ba ganima ba ne, alfai'u ne. Duk wata dukiyar da ba a same ta an ƙwace ta daga abokin faɗa da ƙarfi ba, ba a kiranta alganima. To shi yasa annabi sai kawo kalmar wala yuqsamu fai'uha. Me ake nufi? Ana faɗa da 'yan tawaye musulmai sai suka gudu suka bar dukiyarsu. Asali wannan dukiyar ita ce alfai'u, don ba ganima ba ce. Gudun nan da suka yi suka bar wannan dukiya, wannan dukiyar ba za a taba ba. Shine abin da annabi ke cewa la yuqsamu fai'uha, ba za a raba fai'u da aka samu a fadar da ake da 'yan tawaye ba. Wannan zaka gani a sharhu sahihi Muslim, juz'i na 12, shafi na 69. Haka nan littafan fiqhu da yawa, kamar misali al-Imam al-Baghawi a littafinsa Sharhu Sunna, yana juz'i na 11, shafin 140, ya ce fa zahaba Umaru, sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda, lokacin yana halifa, Sayyiduna Umar shine wanda ya daddale bayani game da alfai'u da alganima. Ila anna jumlatal fai'i li jami'il muslimin. A zamanin Sayyidina Umar ya ce idan ana yaki da mutane sai aka samu suka gudu suka bar dukiya, to wannan dukiyar ba wai ta masu yaƙin kawai ba ne, dukiya ce ta musulmai gaba ɗaya.
Dukiya ce ta musulmai, ba kuma raba ta za a yi ba wa kowa ba, a'a, yasrifu hal Imam ila masalihim ala ma yarahu min at-tartib. Shugaba sarki shi zai abin da ya ga ya dace da wannan dukiya, abin da duk ya iya zama maslaha ga musulmai. Yana iya cewa wannan dukiyar da aka samu a sai da ita a yi gada magarin, saboda haka ba za ma a ba ma kowa ko kwabo ba, ya shafi maslaha kawai. Kaga ba ganima ba ce, fai'u ne. To kuma wannan bayanin na Sayyidina Umar ya dace da fahimtar salaf da yawa, wato magabata sun yi riko da wannan fahimtar ta Sayyidina Umar. Aksaru ahli fatwa, in ji al-Imam al-Baghawi, ya ce akasari in dai malamai masu ba da fatawa ne a tarihin musulunci, to suna bayani game da hukuncin alfai'u idan aka samu dukiya daga hannun kafirai bayan an gama yaƙi, wannan dukiyar raba ta yana ga shugaba, maslaha kawai inda duk shugaba ya ga ta dace sai ya aje. In ka dubi kitabul musannaf al-hafiz Abdurrazzaq, hadisi na 9715, ya kawo labarin Sufyanu Thauri. Sufyanu Thauri ya ce alfai'u wal ganima mukhtalifan. Alfai'u ganima daban-daban ne, ba abu ɗaya ba ne. Kuma zaka ga dai a cikin Alkur'ani kana karatu zaka iso ga wannan, zaka iso ga wannan in kana karanta hadisan manzon Allah. Amma dukkan su a yaƙi ake samu, dukiya ce da aka samu a yaƙi. Wannan a kira ta alfai'u, wancan a kira ta alganima. Me ya bambanta su? Sai Sufyanu Sauri ya ce, fama akhadha almuslimun fasara fi aidihim min al-kuffari wal khums fi dhalika ila al-amiri yada'uhu haythu amara Allah wal arba'atu al-akhmasi al-baqiya lil ladina ganimu al-ganima. Idan aka ce ganima, ana yaƙi, musulmai suka ƙwace dukiya daga hannun kafirai, ana yaƙi. Wannan dukiya idan an gama yaƙi za a zo a tara ta a gaban shugaba, ana raba ta kashi biyar, wanda Allah ne da kansa ya bayani a cikin Alƙur'ani. Al-khumusu bi zalika lam yadahu haisu amara Allah. Za a raba dukiyar kashi biyar, zai ɗauki ɗaya ya ware, wannan na Allah da manzonsa ne, tunda babu annabi a yanzu, wannan kaso ya shafi kawai abin da ya shafi hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal arba'atul akhmasi, saura kashi huɗu. Wannan kashi hudun albaqiya lil ladina ganimul ganimata, waɗanda suka yi wannan yaƙin su ake raba ma. To kaga wannan ganima kenan. Ya aka yi aka same ta? Ƙwace ta aka yi daga hannun kafirai. Amma idan aka ce alfai'ufa, Sufyanu Sauri ya ce ma waqa'a min sulhin bainal imami wal kuffari fi a'naqihim. An taho za a yaki, sai kafirai suka ga ƙarfin musulman ya fi nasu, suka lura da cewar in suka bari aka yaki nan za a gama da su gaba ɗaya. Sai shugaban ya ce yana da buƙatar a yi sulhu. Sai musulmai suka ce kuna so mu yi sulhu? Eh, to gonakin garin nan duka ya zama namu, saboda haka za mu bar muku a matsayin haya ku ringa noma duk shekara, in an samu buhu 100, buhu 50 namu ne, buhu 50 naku. Wanda haka manzon Allah ya yi ga yaƙin Khaibar, haka annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma halal ne, kuma halal ne. Saboda haka yasa kake ganin ƙasashe har yanzu kuma wannan tsari ake tafiya akai, wanda shine yasa kaga ana yaƙe-yaƙe tsakanin Falastinawa da Isra'ila, ƙoƙarin ƙwace wuri ne. Domin a ƙa'ida ta yaƙi dama idan aka ci galaba a kanka sai a ƙwace ƙasarka. To kaga kenan mai ƙarfi shi ke da nasara. Don haka yasa ba daidai ba ne a ƙyale ana tursasawa musulmi, ba daidai ba ne. Allah ya ba su nasara. Shine Sufyanu Sauri ya ce wa ardahum wa zar'ihim, ana iya sulhu. Kafirai suka ce muna so a yi sulhu, sai shugaban musulmi ya ce to abin da za a yi, noman bana duk manomi da yake garin nan abin da duk ya samu namu ne, baɗi ne in kun yi noma zai zama naku. Ka ce mun yarda. To kaga wannan dukiyar da aka samu ba ƙwace ta aka yi ba, sulhu ne ya ba da wannan dukiyar. Shine Sufyanu Sauri ya ce wa fi ma sulihu alai, dukiyar da aka yi sulhu da kafirai aka same ta, mimma lam ya'khudhu almuslimuna an watan, dukiyar da musulmai ba da ƙarfi suka ƙwace ba, walam yahuzuhu walam yaqharuhu alai, Ba da ƙarfi suka ƙwace wannan dukiyar daga hannun kafirai ba, hatta waqa'a fihi bainahum sulhun. Kafin a samu wannan dukiyar sai da aka samu sulhu a tsakani. Fa zalika sulhu ila al-imam. Saboda haka sulhun dama da shugaba ake, tunda an yi da shugaba, dukiyar da aka samu ta shugaba ce, ba mallakansa ba. Ya ba'uhu haisu amara Allah. Wannan dukiya zai aje ta inda Allah ya yi umarni. Wannan shi yasa kaga ake cewa akwai baitul mali, hanyoyin da ake samun kuɗi kenan ana gudanar da mulki a zamanin da. Saboda ire-iren waɗannan dukiyar ana tara su saboda maslaha ta al'umma, kamar matafiya, kamar annoba ya faɗa ma wasu, ko za a taimaka ma wasu majinyata, duk daga wannan dukiyar gwamnati ke gudanar da ayyukanta. Kaga ba daga gefen ganima ba ne, daga gefen alfai'u. To amma kalmar da ta zo a wannan hadisin kaga alfai'u ne ba ganima ba. Me ake nufi da alfai'u? Dukiyar da aka yi sulhu da kafirai aka samu, ko kuma suka gudu suka bari. Kafirai sun gudu suka bar dukiyar. Misali, an taho za a yaƙi gari, da kafirai suka ji ana tahowa kuma sun san ba su da tanadi, sai suka ruga suka bar garin. To duk abin da aka samu a wannan gari yana ƙarƙashin alfai'u, tunda ba da ƙarfi ba ne musulmai suka samu wannan dukiya. Kaga wannan shi ya bambanta alfai'u da alganima. Amma magana da muke a nan ba magana ce akan yaƙi da kafirai ba. In ka dubi hadisin manzon Allah, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar Abdullah bin Mas'ud, kaifa hukumullahi fi man baga min hadhihi al-umma? Ya kai dan Mas'ud, shine yabna ummi abdin, ya kai dan ummu abdin, alkunya kenan. Ko ka san menene hukuncin Allah game da waɗanda suka yi tawaye na al'ummar annabi Muhammad? Kaga kenan ba yaƙi da kafirai ba ne, an samu wasu musulmai a gari suka yi tawaye ma sarki, suka yi bore ma shugaba, to dama shari'a ta ba da damar a yaƙe su. Wannan aya ta Alƙur'ani ƙarara ta tabbatar mana, idan aka samu wasu musulmai sun yi ma shugaba tawaye, a yaƙe su. To ƙa'idar yaƙin kenan annabi yake gaya mana a cikin wannan hadisi. Saboda haka idan ana yaƙi da su sai suka gudu suka bar dukiya, wannan dukiyar ba za a raba ta a matsayin ganima ba, in ji manzon Allah. Mu ci gaba, ya ce rawahul Bazzar, al-imam al-Bazzar ya rawaito hadisin, yana musnadihi, musnadul Imam al-Bazzar, shine hadisin 5954. Yace wal Hakim, kuma al-imam al-Hakim shi ma ya rawaito hadisin nan a cikin al-Mustadrak. Ya amma yanda hadisin Abdullah bin al-Hakim, riwayar al-Hakim yanda ta zo, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda wancan riwayar matafi wanda Ibn Hajar ya kawo a nan, domin wancan riwayar al-Imam al-Hakim, Abdullah bin Umar ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Mas'udin. So kaga a wancan riwayar annabi ya Abdullah bin Umar ya faɗi wanda annabi yake magana da shi. Saboda ka in baka san wancan riwayar ba, sai ka ɗauka kamar hadisin akwai kuskure. Farko Abdullah bin Umar ana cikin aka ce ya kai ɗan Ummu Abdin. Abdullah bin Umar kuma ba alkunyarsa ba kenan. Wancan riwayar ita ce take da bayani karara. Abdullah bin Umar ya ce qala Rasulullahi li Abdullahi bin Mas'udin, manzon Allah ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud, yabna Mas'udin. Kaga bai ce yabna ummi abdin ba ma a wancan riwaya ta al-Imam al-Hakim. Atadri ma hukumullahi fi man baga min hadhihi al-umma? Ko ka san menene hukuncin Allah game da yan tawaye waɗanda suka yi tawaye, shine man baga a wannan al'umma? Qala Ibnu Mas'ud, sai Abdullah ibn Mas'ud ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna hukmallahi fihim, fa inna hukmallahi fihim. Kaga babu a nan. Annabi ya ce hukuncin Allah game da yaƙar 'yan tawaye an la yutba'a mudbirahum, ba a bin wanda ya juya baya zai gudu. Kamar misali ana yaƙi sai kafiri ya juya zai gudu, kaga za ka bi shi sai ka buge. To manzo Allah ya ce in ana yaƙin da musulmi ɗan tawaye ba za ka bi shi ba. In ya juya zai gudu sai ka ƙyale shi, saboda ɗan uwanka ne, musulmi ɗan uwanka ne.
Wala yuqtalu asiruhum, kuma ba za a kashe fursunan su ba, idan an kama fursuna ba a kashewa. Wala yuzaffafu ala jarihihim, wannan kalmar bata zo a wannan riwayar ba. La yuzaffafu shine ba za a ƙarasa ba. Kaga a nan sai ya kawo la yujhiru, la yujhiru da la yuzaffaf, waɗannan kalmomin duk sun zo a cikin hadisin. Annabi ya ce ba a ƙarasa mai rauni. Idan ana yaƙin sai aka buge wani ya faɗi ya yi rauni, saboda haka ba zai iya gudu ba, don ka zo ka gan shi kar ka ƙarasa shi, ka bar shi. To wannan hadisin yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi, shi ma ya kawo shi, ya yi masa babi, babu ahlil baghi idza fa'u. To shine ƙarshen hadisin ya ce wa sahahahu, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin nan. Sai ya ce fa wahima, amma kuma sai ya yi rudu. Kalma ta alwahmu ga malaman hadisi, alwahmu ga malaman hadisi shine algalat. Algalat kuwa shine an ta'ya bi shay'i fala ta'rif wajha sawabi fihi. Kana son ka san abu amma ka kasa gane gaskiya, sai a ce wane ya rude. To wannan kalma tana zuwa ga littafan hadisi, zaka riga karo da su idan kana karanta hadisan manzon Allah. Wato ana Ibn Hajar shi yake cewa al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisi na Abdullah Ibn Umar, amma al-Imam al-Hakim ai ya rude ne. Wato ya rude dan idan aka ce wane ya rude, to gaba ɗaya ya bar gaskiya, ya bar gaskiya, hukuncin da yayi ba daidai ba ne. Amma maimakon a ce a kawo kalma ta batanci gare shi, a ce ai wane rudu ya same shi, kuma kaga ba laifi ba ne, ba shakka rudu ne. Me yasa ya ce rudu ya same shi? Saboda duk malaman hadisi karkab a tarihin musulunci babu malamin da ya inganta wannan hadisin, babu shi. Shi sa Ibn Hajar ya ce ai fawahima, ya samu rudu, ya samu rudu don babu wanda ya taba inganta hadisin nan in ba shi ba. Me yasa ya ce ya samu rudu? Sai ya bayyana, ya ce fa inna fi isnadihi, saboda a isnadin hadisin nan akwai mutumin da ake kira Kausar bin Hakim al-Halabi. Kausar bin Hakimin al-Halabi mutumin Halab ne. Shi wannan malamin sai Ibn Hajar ya ce wa huwa matrukun, an yi watsi da shi. Idan aka ce an yi watsi da shi, idan hadisi ya biyo ta kan wannan malami ba a ɗauka gaba ɗaya. Duk malaman hadisi babu wanda yake ɗauka, shi yasa kaji an ce matrukun, an yi watsi da shi, an bar shi, ba a karɓan hadisinsa. To idan tunda mun ce hadisin yana as-Sunan al-Kubra, al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito, al-Imam al-Baihaqi malamin hadisi ne. Al-Imam al-Hakim din da ya ce hadisin ya inganta malamin al-Imam al-Baihaqi ne, ya karanta da al-Imam al-Baihaqi. Amma al-Imam al-Baihaqi da yake amanar ilimi, malamin sa ne ya ce hadisin ya inganta. Amma in ka dubi as-Sunan al-Kubra, dan yayi masa babi musamman, babu ahlul baghi idza fa'u, sai kawo hadisin. Al-Imam al-Baihaqi ya ce tafarrada bihi Kawthar bin Hakim wa huwa da'ifun. Amanar ilimi kenan, ko da malaminka zai faɗi magana da ba daidai ba, ba za ka tabbatar da ita ba, za ka koma ne ga gaskiya. Al-Imam al-Baihaqi ya ce ai wannan hadisin Kausar bin Hakim ya kaɗaita da riwayarsa. Wato duk inda ka ga hadisin nan a isnadin sai ka samu malamin Kausar bin Hakim. Duk inda ka ga hadisin a isnadin za ka samu Kausar bin Hakim. Shi yasa aka ce tafarrada bihi, shi kadai, ta hanyarsa kadai aka samu wannan hadisin, shi kuma da'ifun, ba a karɓan hadisinsa. To al-Imam al-Bazzar kaga ai ya ce rawahu al-Bazzar, shi ma al-Imam al-Bazzar malamin hadisi ne, yana inganta hadisai kuma yana nuna masu rauni. Da ya kawo hadisin a cikin musnadihi, dan ya kawo hadisin kamar yadda ya faɗa rawahu al-Bazzar a littafin al-Musnad, sai ya ce wa hadha hadisu, shi wannan hadisin la na'lamuhu yurwa anin nabi, duk inda muka bincika ba mu samu wannan hadisin an ruwaito shi daga annabi ba, illa min hadha alwajhi, sai ta wannan fuskan kadai. Wannan fuskar kadai kuwa, wala na'lamu rawahu anin nabi illa Ibnu Umar, babu wani wanda ya ruwaito hadisin daga annabi sai Abdullahi bin Umar. To shi kuma Abdullahi bin Umar fa La na'lamu rawahu an Nafi'in. Waye ruwaito daga Abdullah bin Umar? Nafi'u Maula Ibn Umar. Waye ruwaito daga Nafi'u? Kausar bin Hakim. Kaga kenan hadisin yana da hanya ɗaya, kuma ita wannan hanyar ta wannan malamin ne. Shi ko malamin nan duk masana hadisi sun ce kar a karɓi hadisin shi, saboda ya tabbata yana da aibu. Wanda zaka gani a littafin Ibn Hazmi al-Muhalla, mujallad na 11, shafin 339, Ibn Hazmi dan shi ma masanin hadisi ne, ya ce fa inna Kautsar bin Hakimin saqitun albattata. Ibn Hazm ya ce ai shi wannan malamin idan hadisi ya biyo ta kansa to hadisin a faɗe yake, wato an kayar da shi, matrukul hadis, ba a karɓan hadisin sa gaba ɗaya. To yanzu kaga kenan Ibn Hajar ya kawo mana hadisi kuma yayi watsi da hadisin. Shi ya kawo hadisin a cikin Bulugul Maram sai ya soke hadisin, ce wannan hadisin ba hujja ba ne. Me yasa yayi haka? Saboda kar ka ga hadisin a wani guri kai aiki da shi. Kuma tunda ana magana ne akan yaƙi da 'yan tawaye, idan ana neman nassi daga manzon Allah to babu wani nassi daga annabi sai wannan hadisin, shi yasa ya kawo, kuma hadisin bai inganta ba. To kaga kenan akwai buƙatar a kawo hadisin, sai a ce to hadisin bai inganta ba, sai a sake nema akwai wata hujja ko babu. Shine sai ya kawo mana hujja ta biyu, wa sahha an aliyin. To kaga kenan ya fara da wancan hadisi marfu bai inganta ba, amma hadisi ya inganta daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Wannan hadisin min turuqin, ya samu hanyoyi da yawa. Kaga ba kamar wancan hadisin da yake hanya guda ɗaya, kuma hanyar ta wannan malami wanda malaman hadisi sun ce kara karɓi hadisinsa, shine Kausar bin Hakim al-Halabi. To amma hadisin da aka samu daga Sayyiduna Ali fa ya ce ba hanya ɗaya ba ce, min turuqin, an same ta ta hanyoyi da yawa, mawqufan, amma kuma tun maganar ta tsaya ga Sayyiduna Ali. Sayyiduna Ali bai jingina ta ga manzon Allah ba. To ai ko da Sayyiduna Ali bai jingina magana ga manzon Allah ba, ai Sayyiduna Ali yana cikin khulafa'ur rashidun, kuma annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidun. Don haka za a ɗauki maganar Sayyiduna Ali, domin Sayyiduna Ali babban sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. So kaga wannan sai muka samu hujja kenan, mun samu hujja, domin magana muke game da yakar 'yan tawaye waɗanda suka yi wa shugaba tawaye. Idan an yaƙe su, menene hukuncin yaƙin, ya ake yin yaƙin? Kaga ya kamata musulmi ya san yanda ma ake yaƙin, bayan da ake yaƙar kafirai ake yaƙan 'yan tawaye musulmai ba, akwai bambanci. Ta idan za mu samu bambanci? To sai mu koma ga tarihin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Me yasa? Saboda Sayyidina Ali shi ya fara samun matsalar 'yan tawaye, Allah ya kara masa yarda. To zaka ga wannan ya ce akhrajahu Ibnu Abi Shayba, haka ya faɗa, ya ce Ibnu Abi Shayba ya fitar da wannan hadisin, shine hadisin 1563, Kitabul Musannaf kenan. To haka nan wannan hadisin da shi Ibnu Abi Shayba, kitab Ibnu Abi Shayba ya kawo, wanda Ibnu Hajar yake kafa hujja da shi, amma kaga bai kawo mana hadisin ba, sai dai kawai ya ce hadisin yana kama da hadisin Abdullahi bin Umar, amma Sayyidina Ali bai jingina maganar ga manzon Allah ba, saboda haka hadisin sai ya zama mawqufun ala Ali bin Abi Talib. To amma ya tabbatar wannan hadisin na Sayyiduna Ali gaskiya ne. Kaga bai kawo hadisin ba, bari za mu kawo sai ka gane. Ya ce hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa kuma gaskiya ne. In ka dubi Kitabul Musannaf, hadisin an Ja'far an abihi, wato Ja'far ana cewa Ja'far Sadiq, wannan duka jikokin manzon Allah ne. An abihi, ya karbo hadisi daga baban shi Ja'far bin Muhammad. Muhammad din shi ma jika manzon Allah ne, shine mahaifin Ja'far Sadiq. Anna aliyan, tunda jikokin Sayyiduna Ali ne suka ruwaito wannan labari, Sayyiduna Ali ya yi faɗa da wasu sahabban annabi da suka yi mai tawaye, babu shakka. Wannan ana ce mar yawmul Basra, kuma akan ce yawmul Jamal.
Akan ce yawmul jamal. Lokacin da aka yi wannan yaƙi, lokacin da aka samu sahabbai ba su yadda sun yi wa Sayyidina Ali mubaya'a ba. Daga cikinsu akwai Abu Ubaidullah, akwai Az-Zubair bin al-Awwam, to sannan akwai Aisha ita kanta matar manzon Allah. Da kasancewa ta halarci wannan yaƙi ake kira akan raƙumi, shi yasa ake kiransa yawmul jamal, ranar yaƙi da raƙumi. In kana ji ana cewa ai an samu yaƙi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad, akwai waɗanda suka yi masa Sayyidina Ali tawaye. Tawayen kenan an ba an naɗa Sayyidina Ali, an yi mar mubaya'a, suka ce su ba za su yi ba, ba za su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba. Dalili, saboda ka san Sayyidina Ali bai samu shugabanci ba sai da aka kashe Sayyidina Usman, Allah ya kara masa yarda. To wannan gaba ita ta kawo shubuha, shubuhar da ta haifar da yaƙi a tsakanin musulmai su yasu. Dama Sayyidina Usman ya faɗa, in dai aka kashe shi to bala'i ya kunno kai a tsakanin musulmai kenan. Ya yi ta gargaɗin su, amma da yake Allah ya kaddara abin sai da ya tabbata. To an yi wa Sayyidina Ali mubaya'a, waɗannan shugabanni suka ce a su ba za su yi ba. Waɗannan sahabbai kuma manyan sahabbai ne, dukkansu annabi ya tabbatar da 'yan aljanna ne, dukkansu sun ƙi yarda da shugabancin Sayyidina Ali. Me yasa? Saboda waɗanda suka kashe Sayyidina Usman suna tare da Sayyidina Ali. Suka ce to su ba za a su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba sai an hukunta waɗannan. To matsalar shi kuma Sayyidina Ali in bai samu mubaya'ar musulmai gaba ɗaya ba, ba zai samu ƙarfin da zai hukunta mai laifi ba. Allah ya samu gani. To sai zama yana da hujjarsa na cewar ba daidai ba ne ya ɗauki hukunci lokacin da duniya bata gama ma ba shi mubaya'a ba. Su kuma suna ganin rashin horo gare su, wannan shi yasa su ba za su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba. To wannan shi ya haifar da tawaye da aka yi masa Sayyidina Ali. Don haka tawayen farko shine tawayen da ya kasance a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ba taɓa yin tawaye ga Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ba taɓa yi ba. Daga kanwa aka fara? Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. To saboda haka abu ya kai ga dole sai an yi yaƙi, ana kiransa Yawmul Basra. Wannan yaƙi da aka zo za a yi, kafin a fara yaƙin sai Sayyidina Ali ya ce, la ala, ku sani, yana gaya ma sojojin, ku sani, la yutba'un mudbirun, duk wanda ya juya ya gudu kar a bi shi. Kaga abin da Sayyidina Ali yake gaya musu, duk wanda ya juya, waɗannan da za mu faɗa da su musulmai ne ƴan uwanmu, saboda tawaye da suka mi shugaba shi yasa za a yi faɗa da su, amma in mutum ya juya to kar a bi shi. Wala yuzfafu ala jarihi, idan aka samu wani ya samu rauni kar a ƙarasa shi. Wala yuqtalu asirin, idan aka kama fursuna kar a kashe shi. Wa man aglaqa babahu, idan aka bi mutum har gida sai ya kulle ƙofar gida ya ce to a ƙyale shi, fa huwa aminu, in ya shiga gida to ya samu amana, in ji Sayyidina Ali. Wa man alqa silaha, idan ana faɗa sai mutum da kansa ya jefar da makami, fa huwa aminu, to ya samu amana. Wala na'khudhu min mata'ihim shay'an, Sayyidina Ali ya ce ba za mu ɗauki komi na kayan su ba. Ka duba inda Sayyidina Ali yake bayyana dokokin Allah. Kaga kenan yaƙar musulmi tsarinta ya bambanta da yaƙar kafiri. To wannan shine hadisin da shi Ibnu Hajar yake magana akai, amma bai kawo shi ba, illa dai kawai ya ce sahha an aliyin, ya inganta cewa Sayyidina Ali ya faɗi haka. In ka dubi maganganun Sayyidina Ali a nan, ai sun yi kama da hadisin Abdullahi bin Umar, sun yi kama da hadisin Abdullahi bin Umar wanda ya ce annabi ya gaya ma Abdullahi dan Mas'ud, amma ai hadisin marfu bai inganta ba. To wannan ko na Sayyidina Ali fa ya inganta. Sai dai shi Sayyidina Ali ya faɗi maganar ne kafin a fara yaƙi, kuma bai gaya wa mutane annabi ne ya gaya mun ba, bai gaya wa mutane ba, amma kai ka sani Sayyidina Ali ba zai hukunci da ka ba. Babu shakka akwai alamar yana da masaniya, wannan abu yana da asali daga manzon Allah. To wannan kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba kenan. Dama mafi girman kutubul musannafati guda biyu ne a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, wanda ke gabansa shine Al-Hafiz Abdurrazzaq, Shi ma haka a Kitabul Musannaf yana mujallal na 10 shafin 132. Shi ma haka ya ruwaito hadisin. Shi sa Ibn Hajar yake cewa min turuqin, an samu hadisin ta hanyoyi ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan hanyar kuwa an same ta ne ta Ali bin Hussein Zainul Abidin, Aliyu dan Al-Husayn jikan manzon Allah. Al-Husayn ai dan Sayyiduna Ali ne. To shi Ali bin Husayn annahu sami'ahu yaqul, ya ce qala Ali bin Abi Talib, da yake jikan Sayyidina Ali ne, shi ma ya ruwaito wannan hadisin wanda hanya guda ce da wancan hanyar ta Ibn Abi Shayba. Yace Sayyidina Ali ya ce la yuzaffafu ala jarihin, kafin ayyaki kada a ƙarasa mai rauni, wala yuqtalu asirin, kada a kashe, la yuqtalu asirun, kada a kashe fursuna idan an kama fursuna a yaƙin, wala yuttaba'u mudbirun, kuma kada a bi mutumin da ya juya zai gudu. Wa kana la ya'khudhu malan limaqtulin, kuma Sayyidina Ali ya kasance bai ɗaukan dukiyar mutum idan an kashe shi. Za a tara gawayyakin gaba ɗayansu a musu sallah. Kuma abin da Sayyidina Ali yake nan, da sojojinsa da suka mutu, da sojojin gefen Az-Zubair bin Al-Awwam da Talha bin Ubaidillah, domin waɗannan manyan sahabbai suna gefen, suna tare da gefen Aisha. Ya zama duka gefe biyu ɗin aka samu waɗanda sun yi rauni da waɗanda suka mutu. Sai na ce a tara gawakin gaba ɗaya ya musu sallah, kuma aka yi musu sutura. Sai na ce kar a taɓa koda hula ce, a ƙyale ta. Yasa aka tara dukiyar. Bayan wata ɗaya wata biyu mutum sai ya zo ya duba ko kayan sananan sai ya ɗauka ya tafe shi. Akwai tukunyar da ta yi wata 6 kafin mai ita ya zo ɗauka. Kaga kenan ba a ganima ta dukiyar musulmi, ba zai yi dukiyar musulmi ta zama ganima ga wani musulmi ba. Wannan muhimmin abu ne da ya kamata mu sani, saboda shi yaƙi yana faɗowa kwatsam ba shiri. To abin da ke faruwa zaka ga a yanzu tsarin yaƙin da ake gaba ɗaya mafi yawa an saba mu sunnar Manzon Allah. Ga dokokin, wasu ma ba su san akwai dokokin ba, saboda ka gani suke kawai idan aka samu rikici tsakanin musulmi da musulmi za a yi mar yanda ake makafiri, alhali ba haka ba ne, akwai doka. Yaqul Sayyidina Ali yana cewa man itarafa shay'an falyakhudhu, yana gaya ma musulmai gaba ɗaya, duk wanda ya gane kayansa ya zo ya ɗauki abin shi tafiyarsa. Allah ya kara masa yarda. Wannan babu shakka shine riko da gaskiya. Wannan shi ya tabbatar masa Sayyidina Ali babu shakka yana da tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya riko da gaskiya hatta a hali na kiyayya, son zuciya bai ɗebe shi. Dan in ka lura ai yanzu idan aka ce saɓani ya shiga tsakanin musulmai, sai ka yi watsi da alkhairinsa gaba ɗaya, a yi gabar iya inda ta isa. To ba haka sahabbai suke yi ba, hatta gabarsu suna yin ta ne daidai sunnar Manzon Allah. Kaga kenan sai na Ali kiyayyar da aka nuna mar bata sa ya ƙi yin adalci ba, ya tsaya ma hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ba banza ba annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya san waɗannan shugabannin sun dace ai koyi da su. Allah ka samu iya. To akwai wata hanyar kuma, ita ma Al-Hafiz Abdurrazzaq ya kawo hanyar Yahya bin Al-Allam an Juwaybirin qala akhbaratni imra'atun min bani Asad. Wata mace ta ba da labarin ita kuma qalat tace sami'tu Ammaran, na ji Ammaru bin Yasir, domin a lokacin yaƙin Ammaru yana tare da Sayyidina Ali, har yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali kuma da Muawiya, don wannan wani yaki ne daban, shi ake kira yaƙin Siffin. Amma yaƙin da ya auku a tsakanin Sayyidina Ali da Ubaidullah da Abdullah bin Zubair da Talha bin Ubaidillah, wannan yaƙin shi ake kira Yawmul Jamal. To Ammar bin Yasir ba'da ma faraga Ali min ashabil Jamal, bayan an gama yaƙin Aljamal, shine yaƙin da ya auku tsakanin gefen Aisha Allah ya kara mata yarda da Sayyidina Ali bin Abi Talib, yunadi, Sai na Ammar bin Yasir ya zo yana shela, yana daga murya, yana sanarwa, la taqtulunna mudbiran, kar ku yadda ku kashe mutumin da ya juya baya yana gudu, wala muqbilan, haka mutumin da ya tunkaro ku, wala tuzaffifu ala jarihin, kar ku karasa mutumin da ya samu rauni, wala tadkhulu daran, kar ku shiga gidan wani. Shine abin da Sayyidina Ali yake cewa idan ka biyo mutum a guje sai ya shiga gida ya kulle ƙofa, ya samu amana. Wa man alqa silaha, idan mutum ya jefar da makami ana yaki, fa huwa aminun, alamar ya samu amana kenan. Kal ma'suri qad qadarna an nusliha bainahu wa bainal mabghi alaihi bil adl. Dama suna ƙoƙarin aiki ne da ayar alqur'ani, wa in ta'ifatan min almu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi, fa qatilu allati tabghi. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda suka yi tawaye. Shine Ammar bin Yasir ya ce to ai mun samu damar tsaida adalcin Allah, wa huwa abin da Allah yake yi, abin da Allah ya hukunta. Me yasa Allah ya ce a yaƙi waɗanda suka yi tawaye? Saboda a hana shi tawaye ɗin. Namna'ahu min al-baghi, mu hana shi tawaye, bi an numsikahu, mu riƙe shi, wala nada'ahu yuqatil, kanu bashi yayi yaki. Kaga kenan yaƙin da ake ba don son zuciya ba ne, don bin hukuncin Allah. Ammar bin Yasir yayi wannan sanarwa, ya bayyana dalilin. Mu ci gaba, ya ce wal Hakim, haka nan kuma al-Imam al-Hakim shi ma ya rawaito hadisin, yana al-Mustadrak. Kaga kenan al-Imam al-Hakim ya rawaito wancan hadisi na farko, hadisin Abdullah bin Umar, kuma ya rawaito wannan hadisin. Shi wannan hadisin shine 255 a riwayar al-Imam al-Hakim. Kaga duka dai Ibn Hajar bai kawo nassin hadisin ba, sai dai marja'i na hadisin kawai. Ya ce mana hadisin Ibn Abi Shayba ya fitar da shi, al-Imam al-Hakim ya fitar da shi. Me nassin hadisin bai kawo ba. Yanda nassin hadisin ya zo riwayar al-Imam al-Hakim, an Suddi an Yazid bin Dubai'at al-Absi qala, hadisin Yazid bin Dubai'a ya ce nada munadi Ammar. Ammar bin Yasir ya kira wasu da ya ba su aikin shela, saboda mayaƙan suna da yawa. Kaga kenan sai an samu mutane da za su bi ko ina suna sanar da hukuncin Allah. Ammar bin Yasir ya ce a zaga a gaya wa mutane yawmul jamal wa qad wallan nasu, lokacin mutane sun juya kenan. Shi Ammar bin Yasir lokacin da yana shi sanarwa bayan yaƙi ya ƙare, amma Sayyidina Ali fa a lokacin da ya sanarwan kafin ma a fara yaƙin, lokacin da Sayyidina Ali ya ci ƙarfin gefen su Az-Zubair bin Al-Awwam, gefen su Aisha Allah ya ƙara mata yarda, shine sai Ammar ya ce to maza a samu wanda zai bi sojoji ya riƙa gaya musu, ala kusani la yuzafa ala jarihin, kada a ƙarasa mai rauni, wala yuqtalu muwallin, kar a kashe wanda ya juya baya, wa man alqa silaha fa huwa amin, wanda ya jefar da makaminsa ya tsira. Fa shaqqa zalika alaina. Shi Yazid bin Dubai'a ba sahabi ba ne, saboda haka ya taho da bakin ciki, shi kawai dai a kashe. To an ci ƙarfin mayaka, yan tawaye sun juya, sai ga sanarwa. Ya ce wallahi sai raina ya ɓaci. Kaga kenan da yake ba sahabi ba ne, bai san ma hakkin musulmi akan musulmi ba. Ya ce amma daga baya sai na gane wannan hukunci ne na Allah. Ashe yaƙar da aka yi ma 'yan tawaye ba yaƙi ne na ƙiyayya ba, yaƙi ne na tsaye da hukuncin Allah don a haɗa kan musulmi wuri guda. Me yasa? Saboda Sayyidina Ali ya riga ya samu mubaya'a. Tunda Sayyidina Ali ya samu mubaya'a, kaga ya zama shugaba. Duk mutumin da Allah ya naɗa, ai annabi ya faɗa, duk wanda Allah ya ba shugabanci kamar biyayya, haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin yana da ɗimbin yawa. Saboda haka idan aka samu wasu sun ƙi yadda da shi, yana da izinin Allah ya yaƙe su. Yaƙin da zai yi da sufa ba na ƙiyayya ba ce, a ci ƙarfinsu, a dawo da su su bi Allah. Haka Allah ya faɗa cikin waɗannan ayoyin, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah.
Za a yaƙi 'yan tawaye har sai sun karkato, sai sun dawo, sun yadda za su bi hukuncin Allah. Mai hukuncin Allah shine as-sam'u wa ta'a, ayi biyayya ga wanda Allah ya ba shugabanci. To wannan shine ya ce yawmul jamal, ranar da aka yi wannan yaƙi ita ake kira yawmul jamal, ko a ce mata yawmul Basra. Yaƙin an yi shi a shekara ta hijira ta 36 a watan Jumadal Akhira. Abin da yasa ake kiransa yawmul jamal, li'anna Aisha kanat yawma idhin alal jamal. Aisha tana kan raƙumi ta tafi wannan yaƙi, kuma akwai manyan sahabbai a ciki kamar Talha bin Ubaidillah, kamar Az-Zubair bin Al-Awwam. Labarin yana cikin hadisai ingantattu kamar a Sunan Kubra. Dama kitabun musannafat suke ba da labarin al-athar, kamar labarin sahabban manzon Allah. In ka dubi kuma as-sunan, kutubus sunan, su sun fi mai da hankali akan hadisan manzon Allah. Amma kutubul musannafat su sun fi mai da hankali akan labarin abin da ya auku a bayan rasuwar manzon Allah. Da kuma haka nan a Sunan Kubra sai ya hada da su, yasa littafin al-Imam al-Baihaqi yake da girma, saboda ya hada hadisan gaba ɗaya waɗanda suka zo a cikin as-sunan wal masanid wal musannafat, shi ya hada su gaba ɗaya. Yana hadisin 881 ya ce amara aliyun munadihi, Sayyiduna Ali yayi umarni ga wanda zai yi shela yawmal Basra, la yutba'u mudbirun, idan mutum ya juya baya kar a bi shi, wala yuzaffafu ala jarihin, kar a karasa mutumin da ya samu rauni, wala yuqtalu asirun, kuma kar a kashe fursunan da aka samu a wannan yaƙin. Wa man aglaqa babahu fa huwa amin, idan mutum ya shiga gidansa sai ya kulla ƙofa to ya samu amana. Wa man alqa silahahu, idan ana yaƙin mutum ya jefar da makami, fa huwa aminun, ya samu amana. Wa man lam wa lam ya'khudh min mata'ihim shay'an, Sayyidina Ali bai ɗauki komi na kayan su ba. Malaman suna ba su son ana karanta labarin yaƙin da ya auku a tsakanin sahabban Annabi Muhammad, domin Annabi da kansa ya faɗa tun kafin ya bar duniya. Saboda haka zaka ga littafan aqida suna kyamatarwa a musulmi ya riƙa shishigin sai ya san abin da ya auku. Ba wai labarin abin da ya auku akwai wani abu ne da zai rage maka imani ba, sai dai abin da ake ji maka tsoro shine ka samu ƙin sahabi a zuciyarka. Shi yasa ake kyamatar mana karanta tarihinsu, domin da zaran ka ƙi sahabin manzon Allah, babu shakka halaka ta same ka. Allah ya kare mu. Saboda haka abin da auku a tsakaninsu wannan ya shafe su. Kuma kullum mu abin da Allah ya karantar da mu, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Wannan fa ayar alqur'ani ce. Allah ya ce waɗanda suka zo a bayansu ga abin da suke faɗa, addu'a ce namu, addu'a ce namu. Me addu'an? Allah ka gafarta musu gaba ɗaya. Haka Allah ya ce. Saboda haka zaka ga aqidar Ahlus sunna ita ce idan an kira Aisha radiyallahu anha, idan an kira Abdullah bin Zubair bin al-Awwam radiyallahu anhu, idan an kira Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu, idan an kira Sayyiduna Ali radiyallahu anhu. Me yasa Allah ya ce kayi addu'a wala taj'al fi qulubina gillan lillazina amanu? Allah karkasa kiyayya ta waɗanda suka yi imani a zukatanmu. Shi yasa kaga tafarkin sunna ya zamanto mai sauƙi, babu ƙiyayyar sahabban manzon Allah. Wannan kamar da Allah yake faɗa ne, al'umma ce da ta riga ta tafi, kuma hadisan manzon Allah sun tabbatar mana waɗannan sahabbai gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. To kaga mutane ne, saboda haka tunda mutane ne za a iya samun saɓani, kuma saɓaninsu ba irin namu ba ne, mu namu ganganci ne. Shi yasa kawo waɗannan hadisan ya zama larura. Me dalili? Saboda za a samu yaƙi a tsakanin mu ma, za a samu tawaye ga shugaba. Idan za mu yaƙi 'yan tawaye, yaya za mu yi? To shine ya zama dole sai an ɗauko mana labarin abin da ya auku ga Sayyiduna Ali. Kaga idan ka ji labarin abin da Sayyiduna Ali yayi, zaka gane yanda ya kamata idan ma yaƙi ya shigo, yanda ya kamata musulmi su yi.
Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla yana mujallar 11 shafin 339 yana bayani game da yakar 'yan tawaye. Sai ce bi haza na ƙul li'annahu nassul Qur'an. Yaƙar 'yan tawaye ba ra'ayi ba ne, nassin Alƙur'ani, je Ibn Hazmi, kuma gaskiya ne. Idan aka samu mutane sun yi tawaye ma shugaban musulmi, a yaƙe su ba ra'ayi ba ne, umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Li'annahu nassul Qur'an, ya ce li'anna Allah ta'ala iftarada alaina qitalahu. Yaƙar 'yan tawaye farilla ne akan musulmai, ba ra'ayi ba ne. Kaga kenan dole ta sa Sayyidina Ali ya shiga yaƙi, saboda an riga an mar mubaya, kaga kenan shine shugaba. Da mai so da mai ƙi dama hukuncin Allah kenan. Idan aka ce an naɗa shugaba, to dole ne kai biyayya gare shi. Idan ka ƙi, to ga Allah ya yi hukunci. Allah da yawan na hukunci, domin in ka dubi Suratul Hujurat aya ta 9 zuwa gaba, in ka karanta da kyau zaka gane yaƙar 'yan tawaye ba ra'ayi ba ne, dole ne. Iftara da alaina qitalahum hatta yafi'u ila amrillah. Abinda Allah ya ce, wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, matakin farko ƙoƙarin sulhu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya tai tawaye madaya, fa qatilu allati tabghi, sai ku yaki wannan da suka yi tawaye, hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun dawo ga umarnin Allah. Fa in fa'at, idan sun dawo, fa aslihu bainahuma bil adli, ku shirya tsakaninsu da adalci, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Shi yasa Sayyidina Ali yayi ta ƙoƙarin wannan adalcin. Sayyidina Ali ya ce ba daidai ba ne a kashe wani ko a ci dukiyarsa a matsayin ganima. Sayyidina Ali yasa aka tara gawa yake aka yi musu sallah gaba ɗaya. Shine Ibn Hazm ya ce fa idza fa'u, saboda haka kenan idan ana yakan yan tawaye sai suka karkato, haruma alaina qitaluhum, haramun ne mu yaƙe su. Don abin da Allah ya faɗa kenan, hatta tafi'a ila amrillah. Fahum idza adbaru, saboda haka idan ana yaƙan yan tawaye sai suka juya baya, tarikina libagihim, wannan alama ce da ta nuna sun bar tawayen. Raji'ina ila manazilihim, za su koma gidajensu, aw mutafarriqina amma hum alai, ko suka warwatsu. Fa bi tarkihimul bagya saru fa'ina ila amrillah. Tunda har sun bar yaƙin, kaga kenan sun koma ga umarnin Allah. Fa idza fa'u ila amrillah faqad haruma qatluhum. Fa idza fa'u ila amrillah faqad haruma qatluhum. Saboda haka idan suka koma ga hukuncin Allah, yakar su kuma ta zama haram. Wa idza haruma qatluhum fala wajha littiba'ihim. Tunda yakar su haram ne, kaga kenan ba za ka bi su ba. Kaga abin da Sayyidina Ali ya faɗa kenan, idan mutum ya juya baya ya gudu, to ba za ka bi shi ba, saboda wannan aya. Wala shay'a lana indahum hina izin, saboda haka babu wani hakkin su akan mu a wannan lokaci. Ba za ka ce barin ƙwace makaminsa ba ko barin ƙwace takalmansa ba. Wa amma idza kana idbaruhum liyatakhallasu min galabati ahli al-haqqi wa hum baquna ala baghihim qitaluhum baqin alaina ba'du. Amma idan aka ce sun gudu ne amma sun doshi wasu makiya don su samu taimakon makami, ba don sun tuba ba, to wannan yaƙin bai kare ba, kaga kenan za a bi su. Lam yafi'u ba'du ila amrillah, domin gudun da suka yi ba wai don su koma ga hukuncin Allah ba ne. A littafin Al-Mughni, Ibn Qudama shi ma yana cikin malaman da suka yi bayani game da abin da shafi hukuncin yakar 'yan tawaye, bayani mai tsawo, yana Al-Mughni mujallal 8 shafin 104, ya ce qitalu ahlil baghi asluhu, asalin hujjar da ta sa aka halatta yakar 'yan tawaye waɗannan ayoyin da muka karanta na Suratul Hujurat, wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu, waɗannan ayoyin su ne hujja da malaman sunna suke kafawa game da halalcin yakar 'yan tawaye. Idan ka dubi waɗannan ayoyin, ya ce fafiha khamsu fawaid, za ka samu fa'idoji kamar guda biyar. Na ɗaya, Innahum lam yakhruju bil bagyi anil imani. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya sai suke nuna mana don an samu 'yan tawaye sun yaki shugaba, tawayen da suka yi ma shugaba bai sa sun zama kafirai ba. Mu lura da ayoyin da kyau. Shi yasa da Allah ya ce fa in fa'u fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Me Allah ya ce a gaba? Innamal mu'minuna ikhwa. Kaga Allah yana nuna maka tawaye ma shugaba ba ridda ba ne, tawaye ma shugaba ba fita daga musulunci ba ne, ba kafirta ba ne. Ai shi yasa Sayyidina Ali ke tara gawayyakin sai ya musu jana'iza. Wannan abu na farko da ya kamata mu lura da waɗannan ayoyin kenan, inji Ibnu Qudama. Lam yakhruju bil baghi anil imani fa innahum sammahum mu'minin. Allah da kansa ya kira su mu'minai. In ka dubi farkon ayan ma, wa in ta'ifatani minal mu'minina, an samu sassa biyu na muminai. Kaga wannan sashin muminai ne, wancan sashin muminai ne, in ji Allah. Wannan ya nuna kenan dan an samu yaƙi a tsakanin musulmi da musulmi, wani bai zama kafiri ba. Amma a yanzu ba amma kai ga yaƙin ba, za ka ga mutum yana kafirta wani saboda an samu saɓani a tsakani. Saɓani wanda ma ya samu hujjar Alƙur'ani ana iya yaƙi a dalilinsa shine tawaye. Amma duk da haka Allah bai ce wani ya kafirta ba. Wanda ma Allah ya halatta shine tawaye ma sarki, ma shugaba, amma duk da haka Allah bai ce an kafirta ba. Wannan shi yake nuna maka dan an yi yaƙi a tsakanin musulmi da musulmi, wannan bai kamata a ce wani yana kafirta wani ba. Kuma abin da ya faru da Sayyidina Ali da su gefen su Talha bin Ubaidillah, ba magana kafirta wani babu. Ka lura da kyau, bayan an gama yaƙin sai ga Ammar bin Yasir ya taho wajen Aisha, ya zo gida ya yi sallama, ta ce ya shigo. Ya ce, ya ummi, na zo ne, ya uwata. Sai Aisha ta ce, ni ba uwarka ba ne. Ya ce, wallahi uwata ce ko ba ki so, in ji Ammar bin Yasir. Wallahi ke uwata ce ko ba ki so, domin Allah shi ya faɗa. Da ta ce, to me ya kawo ka? Kaga ta yadda uwar ce. To kaga kenan su sahabbai dama bin Allah suke da manzo. Na biyu, annahu aujaba qitalahum. In ka dubi waɗannan ayoyin yanda Allah ya kawo su, yana nuna dole ne idan aka yi ma shugaba tawaye, duk musulmi sai ya shiga yaƙin. Ka dubi waɗannan ayoyin, wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Fa aslihu, Allah yana magana da waye? Da mu ne. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi, dukkan ku ku yaki waɗanda suka yi tawaye. Ashe kaga yakar ƴan tawaye ba ra'ayi ba ne, umarnin Allah ne tabaraka wa ta'ala, inji Ibnu Qudama. Don haka ya wajabta, kamar yadda Ibnu Hazm yake faɗa a littafin Muhalla, yakar ƴan tawaye wajibi ne akan musulmai, domin idan duk musulmai ba su haɗu sun yaƙe su ba, to al'ummar musulmai za su karkasu. Za ka ga an yi ma wani shugaba mubaya'a, wannan ma yi ma wancan shugaba mubaya'a. Idan aka samu shugabanni da yawa, me zai faru da musulmai? Kafirai na can suna hange, da sun ga mun karkasu to sun gama da mu. Shi yasa Allah ya ce a haɗu a yaƙi 'yan tawayen saboda ƙarfin musulmi ya dawo ɗaya. Saboda ka yaƙar 'yan tawaye ba ra'ayi ba ne. Ya ce a salisa, in ka dubi ayoyin nan, abu na uku, fa'ida ta uku da za ka samu, annahu asqata qitalahum. Allah da kansa da ya wajabta mu yaƙe su, sai ya ce to yaƙin kuma yana haramta. Yaushe? Idza fa'u ila amrillah. Dan abin da Allah ya ce, fa in fa'at faslihu bainahuma. Idan aka samu ‘yan tawaye sun karkato, to ku yi ƙoƙarin sulhu kuma ku shirya tsakani, babu maganar a ci gaba da yaƙansu, kaga yaƙi ya ƙare kenan. Asqata qitalahum idza fa'u ila amrillah. Abu na huɗu, annahu asqata anhum muttabi'ata fi ma atlafuhu fi qitalihim. Allah da kansa sai ya nuna cewa duk barnar da ta auku ba za a kama wani da laifi ba. Ya zama alhadaru, tsautsayi ne. Shi yasa Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Anan da a ce Idan 'yan tawaye sun dawo za a ce to duk barnar da ta auku sai kun biya. A'a, babu wannan. Ai an ce ai sulhu, idan ana sulhu kuma ba a bankaɗe bankaɗe. Saboda haka ya aka yi kuka samu makami? A'a, sai kun biya mu kuɗin da muka kashe kafin mu sulhun ta tsakani. Wannan duk babu shi. Sai ai haƙuri, abin da ya auku hukuncin Allah ne. Sai abu na ƙarshe, innal ayata afadat jawaza qitali kulli man mana'a haqqan alayhi. Wannan ayat tana nuna mana ba tawaye kadai ba, duk mutumin da ya ƙi ba da haƙƙi wanda Allah ya wajabta. Domin in ka lura, me yasa Allah ya ce a yaƙi 'yan tawaye? Saboda sun yi ma Allah, sun saba ma Allah. Waye ya ce a yi ma shugaba biyayya? Allah ne. Allah shi ya wajabta shugaba biyayya ga shugabanni. To idan aka samu 'yan tawaye sun ƙi wannan umarnin Allah, sai Allah ya ce a yaƙe su. Kaga ana yaƙan su ne don me? Don sun ƙi bin hukuncin Allah. To saboda haka ayar sai wannan shi yake nuna ilimin sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan shi yake nuna ilimin sayyiduna Abubakar. Kaga kenan abin da ayoyin da suke karantar da mu ba wai magana tawaye kadai ba ne. Duk wanda ya sauke farilla makansa ko ya halatta haram suka yi ƙungiya a kai, za a yaƙe su saboda sun bar hukuncin Allah. To abin da ya faru kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan rasuwar manzon Allah sai ya zamanto an samu waɗanda sun ce mu ba za mu sake ba da zakka ba. Kaga ba su ce ba za mu bar, mun bar musulunci ba. A'a, cewa suka yi mu zakka ce ba za mu bayar ba. Waye wajabta zakka? Allah. In ka lura da waɗannan ayoyi da Allah ya halatta a yaƙi tawaye, me yasa Allah ya halatta? Saboda a gabacin Allah ya ce abin nan hatta tafi'a ila amrillah, za a yaƙe su sai sun dawo bin umarnin Allah. To idan mutum ya ce ba zai ba da zakka ba, kaga kenan za a yaƙe shi sai ya dawo bin umarnin Allah. Ta abin da ya faru sai na Abubakar kenan. Sai na Abubakar ya shirya mayaka, ya zaɓo manyan sahabbai waɗanda dama tun annabi yana da rai an san su da bajinta da ƙwarewa na yaƙi. Sai na Usman, sai na Abubakar ya naɗa su, su ne kwamandoji. Sai na Umar shi hankalinsa bai kwanta ba, ya zo ya samu sai na Abubakar, ya za ka yaƙi mutane bayan sun yi kalmar shahada? Kaga sai na Umar shi hankalinsa bai je ma ga Alƙur'anin ba. Shi ko sai na Abubakar ya san Alƙur'ani, ya san hadisin manzon Allah. Ya ce Umar, da a ce akwai igiyar da ake ɗaura dabba ana iya ba da ita a zamanin manzon Allah, yanzu in na tura ba akuyar ba, igiyar ma an ƙi bani, wallahi sai na yaƙi mutum. Saboda ai an ƙi bin umarnin Allah. Me Allah ya ce a nan? Hatta tafi'a ila amrillah. Ban yadda da musuluncin mutum ba sai ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Saboda haka duk wanda zai raba Allah da manzonsa sai na yaƙe shi. Kuma duk sahabbai gaba ɗaya sai hankalinsu ya dawo. Saboda haka yasa sayyidina Abubakar sai ya dawo da musulunci kamar yanda yake a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ya nuna cewar ashe ba wai tawaye kadai ke halatta a yaƙi mutane ba, ana yaƙan musulmai idan sun ƙi bin wani farilla, wata farilla. Kamar misali a samu musulman da za ce mu daga yau mun daina sallah amma mu musulmai ne, to za a yaƙe su saboda sun halatta abin da Allah ya haramta ko sun haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta. Akwai hadisin Abdullah bin Amrin. Abdullah bin Amrin yana cewa man a'ata imaman safaqata yadihi, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum yayi mubaya'a ga shugaba, ya bashi hannunsa, wa samarata fu'adihi, ya bashi zuciyarsa. Kaga mubaya'a ba wai jiki ba ne, har da zuciya. Falyuti'hu mastata'a, manzo Allah ya ce to mutum ya dage ya ga cewa yana biyayya ga wannan shugaba gwargwadon iyawanka. Fa in jaa akhar, to idan ana zaune a haka sai wani ya fito yunazi'uhu, ya fito da nufin zai yi jayayya ga wannan shugaba da aka riga aka nada. Manzo Allah ya ce fadribu unuqal akhar, sai ku filla wuyan wanda ya fito daga baya yana neman shugabanci, yana ƙoƙarin ya jayayya da wanda Allah ya riga ba shi mulki.
Hadisin yana Sahihu Muslim. Manzon Allah shi ya faɗa da kansa kafin ya bar duniya. Idan har aka naɗa shugaba, sai aka samu wani ya hito yana ƙoƙarin ya tsaya a matsayin shi ma shugaba ne, kaga zai jayayya da wancan. Manzon Allah ya ce to a filla kan wannan na biyu, saboda yana neman raba kawunan musulmai. Kuma akwai hadisin Arfaja, akwai hadisin Arfaja wanda shine za mu karanta a gaba, wanda ya zo da wannan. Saboda ka duka Ibn Qudama ya kawo su a littafin Al-Mughni, yake bayanin waɗannan hadisai waɗanda suke nuna halalcin yaƙi da mutumin da ya tawaye ma shugaba. Yana cewa fa inna Ababakarin radiyallahu anhu qatala mani'iz zakati. Sayyidina Ali, sayyidina Abubakar ya yaƙi waɗanda sun ƙi ba da zakka, kaga hukuncin Allah ne. Aliyun radiyallahu anhu qatala ahlal jamal wa Siffin. Sayyidina Ali ya yaƙi da gefen su Talha bin Ubaidillah, shine yaƙin aljamal, da kuma gefen Muawiya, shine yaƙin Siffin. Wa ahlan Nahrawan. Sannan Sayyidina Ali yayi yaƙi da al-Khawarij. Kaga Sayyidina Ali ya yaƙi gefe uku kenan. To nan shi yake nuna cewar duk wanda ya bar bin hukuncin Allah za a yaƙe shi. Sayyidina Abubakar shi ya fara. Wannan suka ce ba za su ba da zakka ba, sayyidina Abubakar ya yaƙe su, domin zakka hukuncin Allah ne, za a ganta Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. To shine sai Ibnu Qudama ya ce wal kharijuna an qabdatil Imam asnafun arba'a. Waɗanda suke tawaye mutane kashi huɗu ne. Masu tawaye mutane kashi huɗu ne. Yace ahaduha, na ɗaya, qaumun imtana'u min ta'atihi. Aka samu mutanen suka ce mu ba za mu bi shugaban nan ba. Wa kharaju an qabdatihi bighairi ta'wilin, ba wai dalilin fahimta ba, kuskuren fahimta shi ake nufi da at-ta'wil. Haka kawai ganganci suka ce mu babu ruwanmu da wannan shugaban. To wannan malamai suna aje su ne a matsayin qutta'u tariqin, da su da yan fashi matsayin su guda ne, domin ba su ma da hukunci. Domin inda za a ce ina hujjar ku, sai su ce ga hujja daga Alkur'ani ko hadisi. Kaga kenan akwai tawili. Idan akwai tawili, to da su da yaƙin da Sayyidina Ali yayi da Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Al-Awwam da Muawiya ana aje shi a babi guda, saboda dukkan waɗancan sun yi yaƙi ne akan tawili, kowa da irin fahimtarsa, suna da hujjar da suka dogara da ita. Amma a samu mutum da gangan ba shi da wani tawili, ya ce babu ruwana da wannan shugaban, saboda haka ni ba na yi tawaye, babu tawili. To a ƙa'ida ta fiƙihu, shi da ‘yan fashi hukuncinsu guda ne. Ai in ka lura, ɗan fashi ya yi tawaye ma shugaba, shi yasa ya datse hanya yana ƙwace dukiyar mutane, saboda shugabanci ai yana hana haka. Saboda haka wanda zai ce ya yi ma shugaba tawaye babu hujja da ya dogara da ita, to ana aje shi ne a babin ‘yan fashi. Sa'una fil ardi wal bil fasadi, shine ayar Alqur'ani ta bayyana mana hukuncinsu. Da shi da ɗan fashi ɗaya ne, saboda haka duk hukuncin da aka yi masa daidai ne. Sai na biyu, ƙaumun lahum ta'wilun. Mutane na biyu waɗanda suke ma shugaba tawaye su ne mutanen da suke da tawili, suna da wata hujja da suka dogara da ita, illa annahum nafarun yasirun, sai dai kuma ba su da yawa. Kamar misali a samu mutum biyar, mutum 10 suna da ‘yan hujjojinsu, shi yasa ya ce kalwahid wal isnain wal ashara wa nahwihim. Mutum biyar ko mutum 10 a gari guda su ce mu babu ruwanmu da sarkin garin nan misali, babu ruwanmu da shugaban nan, babu kaga kuma su biyar ko su 10. To waɗannan a ka'idar malaman sunna qutta'u tariqin, su ma da ‘yan fashi matsayin su guda ne. Suna da hujjar amma ba su da yawa, tunda ba su da yawa babin ‘yan fashi ne. Ai inda suna da yawa ya nuna hujjarsu tana da ƙarfi, amma tunda ba su da yawa da su da ‘yan fashi ɗaya ne. Fi ƙauli aksar ahlil fatwa, mafi yawan malamai abin da suke tabbatarwa kenan. Misalinsa shine abin da ya auku ga Sayyidina Ali bin Abi Talib. Abin da ya faru da Sayyidina Ali a watan Ramadan, aka samu mutumin da ake kiransa Abdurrahman bin Muljam al-Muradi, ya zo Sayyidina Ali ya fito daga gida a watan Ramadan, yana tada mutane sallah, ya daba masa Sayyidina Ali wuka, ya zama ajalinsa. Abdurrahman bin Muljam lamma jaraha Aliyan, ai kaga tawaye ke sa mutum ya kashe shugaba. In ba tawaye ba, ya za a yi kai talaka ka ɗau makami ka daba wa shugabanka? Saboda haka Abdurrahman bin Muljam kaga yayi masa Sayyidina Ali tawaye, amma ai shi kadai ne, ko kuwa su biyar ko shida ko 10 tsiraru ne. Tunda a matsayin tsiraru ne, ba za a hukunta shi a matsayin mai tawaye mai hujja ingantacciya ba. Saboda haka yasa Sayyidina Ali lokacin yana kwance, dan ba take Sayyidina Ali ya mutu ba, ya ce ma Al-Hasan babban ɗansa, in bari ito, in na warke, ra'aitu ra'ayi, to dama jini na ne, abin da na ga ya dace shine zan mar, ko dai in yafe ko in rama, in ji Sayyidina Ali. Wa in mittu, in na mutu saboda wannan wuka da ya daba min, fala tumassilu bihi, kar ku yadda ku faffarke gawansa ko ku wulaƙanta ta. Iyakar abin da za ku yi, annafsu bin nafsi, ya kashe ni shi ma a kashe shi, sai mu ci gaba da gardama a gaban Allah. Ka ji adalci. Kar ku yadda ku wulaƙanta gawansa, in ji Sayyidina Ali. Fala tumassilu bihi, falam yusbit li fi'lihi hukm al-bugat. Kaga kenan ai abin da Sayyidina Ali yayi, kaga bai aje shi a matsayin wancan yaƙi da yayi da su Talha bin Ubaidillah da yaƙin da yayi da Muawiya, bai aje shi a wannan babin ba. Me yasa? Saboda su waɗancan suna da hujja. Don haka tunda suna da ƙarfi, suna da yawa, suna da tawili da suka dogara da shi, shi yasa bayan an gama yaƙin ba a ce a kashe wani ba. Kamar yadda Ibn Qudama yake cewa bayan an yaƙi 'yan tawaye ba a hukunta wani a ce ai wane shi ya sari wani, don haka sai an yi kisasi, babu. Amma shi Abdurrahman bin Muljam, kaga shi sai na Ali ya tabbatar da kisasi a tsakanin shi da shi. Me yasa? Saboda ɗan tawaye mutum ɗaya ko mutum biyu ana aje shi ne a matsayin ɗan fashi da makami. Kaga abin da Sayyidina Ali ya aje Abdurrahman bin Muljam a matsayin ɗan fashi, ba a matsayin ɗan tawaye wanda yake da tawili wanda za a iya yafe masa al'amarinsa ba. Domin bayan an yi yaƙi tsakanin gefen Sayyidina Ali da Muawiya, tsakanin gefen Sayyidina Ali da Talha bin Ubaidillah, Zubair bin al-Awwam, ai an samu zuban jinin mutane da yawa. Bayan an gama yaƙin, Sayyidina Ali bai ce sai an taho an yi kisasi ba, babu wannan, saboda aiki da wancan aya ta Alqur'ani. Amma mutumin da ya taho shi kadai ya daba ma shugaba wuka ko ya kashe shugaba ko su biyar ko su 10, a ka'ida ta musulunci ba 'yan tawaye ba ne, waɗannan 'yan fashi ne. Allah ya samu gani. Sai ya ce na uku alkhawarij, waɗanda ke ma shugaba tawaye na uku su ne alkhawarij. To su waye alkhawarij? Yukaffiruna bizambi. Alkhawarij su ne waɗanda suke kafurta mutum saboda yana aikata wani laifi. Suna kafurta mutum don yana aikata wani laifi. In ka dubi alkhawarij na farko, su ma Sayyidina Ali yayi gwagwarmaya da su. Wanda ya fara wahala da al'amarin alkhawarij shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib. In ka dubi tarihinsa, ai Sayyiduna Ali bin Abi Talib sun kafurta shi. Ka duba dai mutum irin Sayyiduna Ali wanda yana cikin waɗanda suka fara musulunta a duniya, kuma surikin manzon Allah, amma saboda batan basira wai a samu ɗan adam da zai ce mar kafiri. Aka samu wanda ma bai taɓa ganin manzon Allah ba, wasu ya zo ce shi Sayyiduna Ali kafiri ne. Yukaffir, ba ma Sayyiduna Ali ba, yukaffiruna Usman wa Aliyan wa Talha wa Zubair wa Muawiya. Kaga su kuma sun fandare ne da Sayyiduna Ali da Talha bin Ubaidillah da Az-Zubair bin Al-Awwam da Muawiya bin Abi Sufyan da Amr bin Al-Asi. Duk wani sahabin annabi suka ce duk kafirai ne. To wannan su ake ce ma al-khawarij. Kaga aqida ma ta raba tsakani. Kaga waɗancan ai aqida bata bambanta ba, amma wannan aqida ta raba tsakani. Wancan saboda aqidar bata bambanta ba, shi yasa bayan an gama yaƙin Sayyidina Ali ya ce a tara gawar yake a musu sallah. Amma waɗannan al-khawarij yukaffiruna kathiran min as-sahaba, sun kafurta sahabban annabi da yawa, wa yastahilluna dima'al muslimin, sun ce halal ne a zubar da jinin musulmi, wa amwalahum, sun ce halal ne a ɗauki dukiyar musulmi a matsayin ganima, Illa man kharaja ma'ahum, in dai baka koma gefen su ba to kai ma kafiri ne. Kaga wannan zaka iya bambanta cewar tawayen su bai ma shafi shugaba kadai ba, tawayen su ya shafi aqidar sunnar Manzon Allah. Saboda ka sunna aqidar kanta ta bambanta. Fa zahiru qawlil fuqaha, to me malaman sunna suka ce game da mutumin da yayi ma shugaba tawaye amma ta hanyar kafirta shugaban? Kaga kenan aqida ta bambanta. Abin da ya tabbata, wannan duk bayanin Ibn Qudama ne, ya ce qawlu Abi Hanifa wa Shafi'i wa jumhuril fuqaha wa kathirun min ahli hadisi, akasarin malamai a tarihin musulunci suna cewa wanda duk yake yayi tawaye ma shugaba, to ana ɗaukan shi ne a matsayin, idan yana kafirta shugaban, ana ɗaukan sa ne a matsayin wanda aqida ta raba. Don haka yasa al-Imam Malik ya ra'is titabatahum yake ganin kafin ma a yaƙe su sai an nemi su tuba, tunda abin ya kai ga aqida. Fa in tabu, in sun tuba shikenan, wa illa in sun ki tuba qutilu ala ifsadihim, sai a yaƙe su a matsayin kafirai ne. Kaga yaƙin da za a yi da su ba a matsayin musulmai ba ne, a matsayin wa? A matsayin kafirai ne. Hukumuhum hukumul murtaddin, da su da mutumin da ya yi ridda ɗaya ne. To kaga idan kuwa za a yaƙe su a matsayin wanda ya yi ridda, duk waɗancan dokoki da Sayyidina Ali ya gindaya ba sa aiki a wannan gefen. Allah ya sa mun gane. Don haka abin da yake nunawa, tubahu dima'uhum, halal ne a zubar da jininsu, wa amwaluhum, kuma idan an samu dukiyarsu ganima ce. Fa in tahayyazu fi makanin, idan ma gudu suka yi za a iya bin su, saboda ba a ɗauke su a matsayin musulmai ba. Ba dan in aka bar su sun juya za su tafi gurin da ya kasance lahum mana'a wa shauka, suna da ƙarfi, su sake tanadi su dawo su yaƙe ku. Ba tuba suka yi ba. Tunda ba tuba suka yi ba, hukuncin yaƙarsu daban ne da yaƙi da 'yan tawaye. Saru ahla hirbin an ahla harbin kasa'iril kufari. Wannan bayanin Ibnu Qudama ya ce don haka idan aka samu masu aqidan al-khawarij, yaƙansu da yaƙan wanda yayi ridda da yaƙan kafiri duk ɗaya ne. Kuma ya bayyana hujjoji da yawa ta hadisin Annabi Muhammad. Yace wa in kanu fi qabdatil imami istatabahum, idan ya kasance shugaba yana da suna misali a samu 'yan tawaye a gari, don ana samu, za ka samu wasu tsiraru sun yi bore a gari saboda bin aƙidar wani malami, su ce su ba ruwansu da sarkin garin, ba ruwansu da hukuncin shugaba. To shine sai Ibnu Qudama ya ce istatabahum kastitabatil murtaddina, shugaban gari ba zai yake su ba sai ya nemi tubansu. Saboda haka zai aika musu, mun ji kaza da kaza da kuke yi, don haka muna so ku tuba. Wannan tubar za a nemi su yi ta kamar yadda sayyidina al-Imam Malik ya faɗa, za a nemi su tuba. Fa in tabu, in sun tuba shikenan, wa illa in su tuba ba fa duribat anaquhum, idan ba yawa ne gare su ba, hukuncin kisa ne akan su gaba ɗaya. Wannan shine hukuncin Allah. Fa kanat amwaluhum fai'an. Saboda haka kaga kenan tunda an ce ku tuba sun ki tuba, idan an yaƙe su sun mutu a matsayin wa? Sun mutu a matsayin kafirai ne, ba musulmai ba ne. Wanda ya mutu a matsayin kafiri dukiyarsa ganima ce. Allah ya samu gane bambanci. Saboda haka akwai bambanci tsakanin musulmai da ake yaƙa. Wani musulmin ana yaƙansa a matsayin yayi tawaye, dukiyarsa ba ta halatta, ba ta halatta a taba. Wani musulmin ana yaƙansa kuma dukiyarsa ta zama ganima. La yarithuhum warisatuhum. Ibnu Qudama ya ce kuma bayan an gama yaƙin sai ya zama an kashe wasu yan tawaye daga cikin alkhawarij. To idan wannan dan tawayen yana da ɗa ko yana da mata, babu gado a tsakani. Saboda me? Saboda ai an nemi ya tuba kafin a yaƙin, yaki tuba. Tunda bai yadda ya tuba ba, ya mutu kafiri. Kaga ba gado a tsakanin musulmi da kafiri. Bayanin Ibnu Qudama, me dalili? Sai ya ce to ga hadisai, ya jera hadisai da yawan gaske da hujjoji waɗanda sun tabbata tun daga zamanin salaf. Na ɗaya, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayanin kafin ma lokacin su ya bayyana, San annabi yayi bayani cewa 'yan tawaye za su bayyana. Manzon Allah yana ce masa habbai, yakhruju qaumun tuhaqqiruna salatakum ma'a salatihim. Manzon Allah ya ce wasu mutane za su fito nan gaba, ku sahabbaina in kun ga yadda suke sallah sai kun raina naku. Kaji annabi ya tabbatar musulmai ne ko suna kuma sallah. Annabi ya ce sahabbai za su raina nasu sallah idan sun kwatanta da sallar waɗanda za su bayyana. Ashe kaga annabi ya tabbatar wasu jama'a da su bayyana a matsayin musulmai suna sallah. Sai annabi ya ce masahabbai, wasu yamakum ma'a siyamihim, ku sahabbai za ku rena azumin ku idan kun kwatanta da nasu azumin. Kaga annabi ya yarda waɗanda za su bayyana din suna sallah suna azumi. Wa a'malakum ma'a a'malihim, sai manzon Allah ya hada ayyukan musulunci gaba ɗaya. Sai annabi ya ce ba ma sallah da azumi ba, waɗanda za su bayyana din in kun kwatanta ayyukan ku da nasu za ku raina. Suna da tsananin biyayya ga al'amarin musulunci. Kaga abin mamaki inda shaidan ke batar da mutane, Allah ka tsare mu. A ce mutum sahabi ya rena sallarsa saboda nashi, kuma shi ba sahabi ba ne. Kaga kenan ibadar mai kyau suke yi, amma tun da ba su dace da sunnar Manzon Allah ba, ibadar banza ce. Komi kyan sallarka, komi kyan azuminka, wallahi in ya saba matsarin manzon Allah aikin banza kai. Allah ka tsare mu. Shine sai manzon Allah ya ce ya qara'una alquran, ga karatun alqur'ani, mahaddata ne na fitan hankali. Kuma manzon Allah yana ce masa habbai sai ku raina karatunku in za ku kwatanta da nasu. Amma fa duk da haka in ji annabi, da sallarsu da azuminsu da ayyukan da suke yi masu kyau ɗin nan da karatun alƙur'anin da suke yi, la yujawizu hanajirahum, ladan baya wuce makogwaransu. Duk wannan ibadar ba ta wuce makogwaro bare ta kai saman kai, ba ta ma ɗara saman kai ba bare Allah ya karɓa. Aikin banza ne. Me yasa ya zama aikin banza? Manzo Allah ya ce yamraquna min ad-din kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiyya. Ai yanda ka san kifiya take rabuwa da baka, haka nan imanin su yake rabuwa da su. Me annabi yake nufi da wannan misali? Da su da imani babu, Allah ya raba su. Kar ma ka danganta su da imani. Ga aikin dai a zahiri aiki mai kyau, amma kuma aikin banza ne, saboda Allah ba zai karɓa ba. Wannan hadisin yana littafin Muwatta. Shine Ibnu Qudama da ya kawo hadisin nan sai ce, a to in ka lura ai annabi ke gaya wa sahabbai ga wasu mutane za su bayyana musulmai ne, ga irin sallan, ga irin azumin, ga irin hajjin su, ga irin ibadarsu, ga karatun alqur'ani. Manzon Allah ya ce amma kuma duk da haka babu lada. Sai ya ce was sahihu insha Allah innal khawarij yajuzu qatluhum ibtida'an. Duk inda aka samu mai irin wannan aƙida na alkhawarij, daidai ne a yaƙe su a karan farko. A karan farko ba kyalewa za su yi sai sun yi ƙarfi ba. Wal ijhazu ala jarihim, idan ana yaƙi da su, idan kaga wani yayi rauni kar ka bashi sai ka ƙarasa shi. Li amrin nabi, me yasa? Sai ya ce saboda annabi ne da kansa yayi umarni. Me yasa? Saboda annabi shi da kansa yayi umarni. Dan annabi da ya gaya masa habbai sai ya ce musu, inda Allah zai bani tsawon rai har waɗannan mutane su bayyana ina da rai, ya ce da na kashe su yanda Allah ya kashe adawa, in ji manzon Allah. Da yanda Allah ya hallaka adawa haka zan hallaka su. Kaga idan aka ce an hallaka adawa, ba mace ba namiji ba babba ba yaro. Abinda manzon Allah da kansa ya faɗa, kaga yana gwada cewar kenan idan ana yaƙin sai ka samu wanda ya rauni zaka bar shi? A'a, ka karasa shi. Wannan umarnin manzon Allah ne. Yana cewa bi qatlihim bi wa'dihi bi sawabi man qatalahu, har ma annabi ya bayyana ladar. Dan kafin Sayyidina Ali ya yaki al-khawarij sai da ya karanta waɗannan hadisai, ladar mutumin da ya yaki al-khawarij, manzon Allah ya faɗa ladar ba kaɗan ba wallahi. Annabi ya kwaɗaitar a yaƙi waɗannan mutane kuma ga lada mai ɗimbin yawa. Fa inna aliyan ƙala, Sayyidina Ali ya ce, laula an yanzuru La haddastukum bima wa'ada Allahu alladhina yaqtulunahum ala lisani Muhammadin. Sayyidina Ali ya ce in ba dan ba dan ba, da na ba ku labarin ladar da za ka samu daga harshen manzon Allah ga wanda ya kashe mai aƙidar alkhawarij, da na ba ku labari. Fa inna, yana cewa wali anna bid'atahum wa su'a fi'lihim, saboda su alkhawarij bid'arsu tafi kowace bid'a muni, sannan munin halinsu yafi kowane munin hali. Dalili kuwa wanda wannan shi ke halatta dima'ahu, jininsu, bi dalili ma akhbara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam min izami zambihim, saboda annabi ya bayyana yawan zunubin da suke da shi a wurin Allah, wa ikhbarihi annahu law adrakahum, shi kansa annabi ya ba da labari da ya riske su, annabi ya ce laqatalahum qatla adin, da ya yaƙe su yanda aka yaƙi adawa. Ibn Qudama sai ya kawo kashi na huɗu, qaumin min ahli al-haqqi, mutane ne masu riko da gaskiya, yakhrujuna an qabdatil Imam, suka yi ma shugaba tawaye, wa yarmuna fi'lahu an khal'ahu, suke ganin ya kamata a cire wannan shugaba a nada wani. Litawilin sa'igin da aka tambaye su sun ba da hujjoji, hujjojin kuma waɗanda suke da ƙarfi. To wannan shi yayi kama da yaƙar da Sayyidina Ali yayi masahabban Annabi Muhammad, saboda sun ƙi yadda su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali kuma suna da hujjoji, shi yasa ake aje wannan yaƙin a matsayin yaƙi na tawili. Wannan ma ya zo a bayanin al-Imam an-Nawawi yana Rawdatu Talibin a juz'i na 10 shafi na 50. Da littafai na nan da yawa na fiqihu, zaka ga inda malamai suke ta bayani game da hukuncin a bambanci da ke tsakanin wata jama'ar da ta yi shugaba tawaye da wata jama'a. Yana cewa akwai kamar misali al-Imam Dusuki a cikin Hashiyatu Sharh al-Kabir, Hashiyatu al-Imam Dusuki a juz'i na 4 shafin 299, ya ce yaftariqu qitaluhum min qitalil mushrikin. Idan aka ce wasu sun yi tawaye irin tawayen da sahabbai suka yi, kaga kenan tawaye mai hujja ta shari'a, suna da hujja na shari'a da suka yi riko da shi, amma ba sa kafirta sarki. Shi ya bambanta su da alkhawarij. Domin da aka samu yaƙi a tsakanin Sayyidina Ali da Talha bin Ubaidillah, babu wanda yake kafirta wani, babu wanda yake kafirta wani. Kaga ya gwada cewar ba yaƙi ba ne da ya shafi aqida, yaƙi ne da ya shafi maslaha da suke ganin kowanne yana riko da nashi hujja akai. To akwai abubuwa 11 waɗanda suke bambanta yaƙi da ‘yan tawaye waɗanda suke da hujja, waɗanda ba sa kafirta shugaba. Akwai bambancin yaƙarsu da yaƙar kafirai ta wuri 11. Wannan yana cikin Hashiyatul Imam Dusuki, mujallal na shafin 299. Yaftariqu qitalu min qitali mushrikin bi ahada ashara wajhan. Na ɗaya, an yaqsidu bil qitali wada'ahum la qatlahum. Idan za a yaƙe su, kafin a fara yaƙin, niyyar ka ita ce ka hana su tawaye ba ka kashe su ba. Kafin a fara yaƙin sai ka kulla wannan niyyar. Domin abin da ya faru da Sayyidina Ali kenan, kafin a fara yaƙin sai da ya karantar da sojoji, wannan yaƙi da za mu yi ba wai niyyar mu ne kisa ba, niyyar mu shine abin da Allah ya faɗa, su dawo ga hukuncin Allah. To ko da mutum bai faɗa da bakinsa ba, akwai alamomi. In ya juya zai gudu, alamar ya dawo ga hukuncin Allah ne. In ya jefar da makami, alamar ya dawo da hukuncin. Kaga yana ta gaya musu matakin farko niyya. Amma idan za a yaƙi kafirai fa, kafin a shiga yaƙin niyyar ka kashe kafiri ne, domin abin da Allah ya tabbatar kenan. Na biyu, ya kufu an mudbirihim, dole ne in ya juya baya ka ƙyale shi. Na uku, la yujhazu ala jarihihim, ba za ka karasa mai rauni ba. Na huɗu, la yaqtulu asrahum, ba za ka kashe wato fursunoni da aka samu ba. Wannan bittifaqi ulama'i sunna, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. Idan ana faɗa da yan tawaye, kar mu manta yan tawaye waɗanda ba sa kafurta shugaba shine wanda muke magana akai. Masu kafurta shugaba alkhawarij ne. Kaga hukuncin su da yaƙan su da yaƙan kafirai ɗaya ne. Abinda manzon Allah ma ya nuna, Yaƙansu ya fi lada akan yaƙan kafirai. Amma ana magana ne akan waɗanda sun yi ma shugaba tawaye, suna da tawili kuma ba sa kafirta shugaba ɗin. Saboda haka idan aka kama fursuni ba za a kashe ba. Na biyar, idan sun watsar da dukiyarsu, la tugnamu amwaluhum, dukiyarsu ba ta zama ganima. Na shida, la tusba zararihim, idan an gama yaƙin ba za a kama 'ya'yansu sun zama fursunoni ko kuma bayi ba. Na bakwai, la yusta'anu ala qitalihim bi mushrikin, wannan yaƙar da za a yi da 'yan tawaye a ƙa'ida ba a neman taimakon kafiri. Saboda ka zallar musulmai su za su yaƙi waɗannan 'yan tawayen, wanda wannan shi ya kawo rigima da kake gani wanda ya haifar da rabuwan kai na Osama bin Laden da ake magana sauran, saboda lokacin da aka yi rigima tsakanin Saudiya da Iraq game da Kuwait, Saudi ta gayyato ƙasashen yammacin duniya. Da wannan kaga yasa aka samu waɗanda ke ganin a'a, ai ga dokar musulunci, ya za a gayyaci kafiri ya kashe musulmi? To wannan ya ƙara raba kan musulmai a Middle East, saboda wannan gaba kawai na sharaɗin nan. Ai ƙa'idar da malamai suka yi shine la yusta'anu ala qitalihim bi mushrikin. Misali, idan aka samu sun yi shugaba tawaye, to waɗanda za su yaƙe su musulmai ne zalla, babu kafiri. Na takwas, la nuwadi'uhum ala mali, ba a sulhu da su. Kaga kafirai kuma ana sulhu da su. Kafirai in sun ga uwar ba da za su ce a mu fa a yi sulhu, za a ce to mun yadda ku ba mu gonakin ku. Kaga ana wannan sulhu, amma su ƴan tawaye ba a sulhu. Saboda haka ba za su ce ga dukiya mu bar yaƙi ba, a'a, ai abin da yasa ake yaƙar su don su dawo ne ga hukuncin Allah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma, shi yasa Allah ya ce in sun dawo, ashe kaga ba magana sulhu kenan. Sannan na tara, la tunsabu alaihim ragadat. Al-imam da suke ce idan suka shiga gidan buya, kamar wanda ake a zamanin da, manyan gidaje da za a yi kan tsauni, idan sun shiga irin wannan gidan buyan ba za a nemo na'urar da za a ringa harbin su da ita ba. Na goma, la tuhraqu alaihim almasakin, ba za a sa wuta a gidajensu ba. Na 11, la yuqta'u shajaruhum, ba za a yanke itatuwan garin a yi musu barna ma gonakinsu ba, wanda kuma kafirai ana iya yi musu haka, wanda Alkur'ani ma ya tabbatar da shi. So kaga waɗannan bambanci 11 dole ne sai an kiyaye su idan za a yaƙi 'yan tawaye, wanda yake nuna bambancinsa da kuma yaƙar waɗanda suka yi ma shugaba tawaye. Mu ƙarasa hadisin da ya saura. Wa an Arfajata bin Shuraihin al-Aslami, an karbo hadisin daga Aslama bin Shuraihin radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah ya kula yana cewa man atakum, duk wanda ya zo muku, wa amrakum jami'un, ya tarar da al'amarinku yana haɗe, wa amrukum jami'un, wani ne ya zo kanku na haɗe, yuridu an yufarrika jama'atakum, yana son ya raba jama'ar. Saboda ka kan mutane na haɗe, sai wani ya fito yana so ya raba, a samu wannan shugabansu daban, wannan shugabansu daban. Mai annabi ya ce? Faqtuluhu, ku kashe shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu halin mu gabatar da sharhi a kansa, illa dai ya nuna mana annabi ya halatta a yaƙi mai tawaye. Kaga kuma hadisi ne ingantacce, shine hadisi na 1852. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.